Tun daga ran da aka aiko shi, ya ce ya mudassir umfa anzir. Nana Khadija ta gyara gado, ya ce daga yau mijinki ba sauran kwanciya akan gado a gurinsa. Shimfiɗarsa har ya bar duniya kamu 2 ne da rabi tsawonta, faɗinta kamu 1.5. Ɗakinsa daidai gwargwadonsa da muka je Madina aka nuna mana, ɗakinsa bai kai faɗin tabar wannan ba. Shi ne Sayyidul Bashir ajma'i, amma haka yake, tsawon hankani ne haka, faɗin kaɗan a nan irayu alayhi salatu wassalamu. Abincin da yake ci yana maraya har ran da ya fatahu makashi yake ci, bai canza shi ba. Suturar da yake sawa a wancan lokacin har ya fatahu Makka har ya je Tabuka su yake sawa. Sannan a lokacin da irayu alayhi salatu wassalam, sarakunan duniya na wannan lokacin akwai matsara da makamai masu ƙarfi ana tsare da su, gidajensu an yi musu ginin dutse da dutse, an sa kyamare na bakin ƙarfe, an tuttushe, an kukulle. Amma nasa gidan alaihi in ka je ta tsakanin zarbar dabino sai ka iya gano cikin ɗaki, saman zarbar dabino aka yi ruwa sai ya shiga ciki. In ya so shi kaɗai sai shiga Madina duba mara lafiya, sai tafi janaza, sai tafi ziyara, ba ruwansa. A lokacin da duk wanda suke da mukami na duniya suka mallaki duniya suna jin tsoro ana samu haka kawai ke tafiya su shi kaɗai. To wannan ta nuna gaskiyarsa, rasa baya da kuma al'ummar yake so alaihi salatu wassalam. Sai da suka gane cewa idan wani ba shi da lafiya zai tashi ije, in ya cika ce a gaya mu sai je har gida. Da suka ga irin wahalar da yake sha suka ce to ya Rasulullah, mun roƙe ka alfarma, idan an yi mutuwar ka daina zuwa, za mu dinga kawo gawar masallaci. Shine to ake ka har yau an yi rasuwa Madina ake kata. Tun daga lokacin suka ji tausayinsa alaihi. Lokacin Yahudawa suna huku su cutatar da shi, shi ba ruwansa. Suka ce to ya Rasulullah, saboda maslahar ka ai haka, yace ya yadda. To Annabi alaihi salatu wassalamu ya gama a wannan tsarin. Mutane sun fahimta a duniya duk wanda yake son ya kama buri to sai ya kama da buri. Mafi yawan mutane a duniya in suna son su yi nasara sai sun zo da abin da ya zai wa mutane daɗi, sai su yaudare su. Idan buƙatar ta cika sai su fito da asal halinsu na asali. To Annabi sun duk abin da ya kira akai har ya bar duniya ba ga ya canja ba. To abin da ya ƙara nuna wa duniya gaskiyarsa alaihi salam, wanda baturen na Michael Hart ya rubuta littafi 100 Heroes, sadaukai guda 100 da aka yi a duniya, ce Annabi alaihi ne na ɗaya. To abin da ya fahimta ce sai na Abubakar shi ne nuna masa gaskiya Annabi ya fi kowa. Saboda mai wanda ya zo ya kafa abu, idan tarbiyyar da iba mai kyau wacce wanda yake biye da shi ba mutumin kirki ba ne, halin wancan zai fito. Amma sai na Abubakar da ya zo an yi buɗe-buɗen garurruka, daular musulunci ta ninka su biyu ta zamanin Annabi sama, ba ga sai Abubakar ya canja ba. Da ya bar duniya sai na Umar ya hau, shi kuma an sake ninka daular musulunci ta ninka ninki uku, shi ma bai canja ba. Sai na Usman da ya hau, daular musulunci ta ninka ninki huɗu, amma bai canja ba. Sai na Ali da ya hau ta ninka ninki biyar, bai canja ba. Ce wannan ita ta nuna wancan mai ginin na asali da gaske yake da salam. To wajibi ne mu gode masa da sai kuma mu so shi, bai kwata mu kuma kare masa mutunci alayhi salam, sannan mu girmama shi. Sai kuma ladabi na 15 shine suturta jiki domin gudun kar a yi tsiraici in ana bacci. Mutum ya zama ya sa wani abu kai ya tuɓe ba komai a jikinsa, ya samu abin da zai kare, ko da zai juya iya wani abu tsiraici ba zai same shi ba, ko mace ne shi ko namiji. Don haka Annabi alaihi salam ya hana mutum naha an yarfa ar-rajulu idara jalaihi ala al-ukhra wa huwa mustalqin ala zahrihi. Ya hana mutum ya kwance rigingine, in ya kwanta riginginen kuma ya ɗauki kafa ɗaya ɗora kan ɗaya. In ya ɗau ɗaya kafa ya ɗora kan ɗaya, mai zai biyo baya? Ai tsiraici zai yi. To an hana musulmi yin wannan. Shine ake cewa, Bahaushe yake cewa wai wani ya auri kucaka.
Zai auri kucaka ya zubo da abokansa, sai da ta ce ta da ta a rigingine. Ya ce ina kaza, sai ta kafa ɗaya ta nuna masa gashi can da kafa ta nuna. To an hana wannan, kaga ta tabbata kucaka ɗin kenan. To an hana yi wannan mutum ya kwanta. Ita kwanciya daman da haƙarƙarin dama ake zan zo shi. To kwanciya rigingine ba a haramta ba, amma na huta ba dan bacci ba. Ba a san mutum ya bacci a haka, zai mutum ya kwanta ya huta. Inda tufafinsa yana so zai ɗauki ƙafarsa ya ɗora wannan ba komai da rigarsa da wandonsa, amma babu ya kwanta a yi haka, da wani zai shigo a ƙarshe tsiraici zai samu, kuma ba a yadda ya bacci ya kwana akan haka ba.
Amin. Sannan akwai sunan Allah Al-Latifu. Al-Latif shi kuma abin da ake so idan kana tsoro, ko me kake tsoro, wani abu ne taso maka na tashin hankali ko wani abu ne ɗaga maka hankali ko ne, to idan kana son ka samu kwanciyar hankali Allah ya tsare ka, to sai ka dinka karanta Al-Latif. Haka za ka karanta shi Al-Latifu Al-Latifu da alif da lam jayi, Al-Latif Al-Latif, sai ka karanta 160. Idan ka karanta 160 sai kuma ka karanta la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir, sai karanta ko da kafa bakwai ne. To duk abin da yake daga maka hankali ko duk abin da kake shakkar sa ko duk abin da kake tsoron sa, sai Ubangiji madaukakin sarki ya amintar da kai daga wannan sharrin nasa. Amin amin. Shi ma da fa'i ne. Amin amin. To sannan akwai kuma alqabidu, sunan Allah alqabidu jalla jalaluhu. Alqabidu jalla jalaluhu shi kuma ana karanta shi kafa 1000, shi kuma da abokin gabar da ka sani da wanda baka sani ba. To in dai zaka dinka karanta shi kafa 1000 kullum, to Ubangiji madaukakin sarki sai ya amintar da kai daga sharrinsa. Duk abin da zai maka sai ya ganka garau. In ya kare sharrinsa da safe da daddare da ka fito sai idan ka rigarka tana kyalli, kuma tinka yana sheƙi kulkul, lafiya kalau, Allah ya ƙara maka haske da kyau. Ka san ba abin da yafi wannan daɗi. Ai maka sharrin, ai maka sharrin, gobe ka fito a ganka garau. To ba abin da yafi wannan. Wannan kashe maki yake. In maƙiyin maƙiyaci ne ya kai tsiya a cikin gaba, sai ya haɗe zuciya ya mutu, ko kuma ciwo ya kama shi. Kai ko ba ruwanka, sai kawai Allah ya kare ka. Amin amin amin.